Nan bayan imani ya inganta, sannan kuma ya san abin da zai inganta farillan ainihinsa da shi, ya ce kamar sanin hukunce-hukuncen sallah, ya kama da tsarki da kuma azumi. So idan muka duba wannan magana tashi da ya ce summa ma'arifatu, kaga na farko ce tashihu iman, sai ce summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan mutum ya san abin da zai inganta farlan ainihinsa da shi. Kuma farlan ainihin nan na sallah yana da hukunce-hukunce da yawa, tun daga kan hukuncin tsayuwa, iƙama da sauransu, wanda ban ga wani abin da yake da tarin sha'ani kamar sallah ba. So ya nuna cewa wancan imanin in bai inganta ba, to wannan ko ya inganta bai da amfani. Shi yasa ya ce awwalu din. Misali, imaninka akwai matsala, to sallarka ba ta da value, azuminka ba ta da value, tsarkinka ba ta da value. Abinda kuma yake nufi da inganta imanin shine kakkaɓe ta daga shirka da bid'a. Duk mutumin da yake shirka, in yana sallah Allah baya karɓan sallah, in yana azumi Allah baya karɓanta. Kowace irin ibada ya takan tafi ne haba'an mansura, takan zama ƙura ne abin shekewa, saboda kasantuwar an rasa fila. Domin in za a yi gini sai an fara yin fila sannan a ɗora harsashin gini, ko a gefe ko a sama, sai an samu abin da zai riƙe ginin. In ba fila ɗin sai gini yawa ya watse. To wannan inganta imaninka na farko ɗin, wanda ka tabbatar da ka tsaya jadda akan tauhidi, kaɗaita Allah, ka san waye Allah da dokokin Allah, wannan shi yake magana cewa imaninka ya wato ainihin inganta, sannan kuma sallah su yi biyo baya. So amma ana gaya maka cewa in imaninka bai inganta ba, to wannan sallah ba ta da amfani a wajen Allah. To shi yasa za mu ga cikin suratu Zukhruf ne ko Ghafir, Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai ce la in ashrakta, sai ce la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kai Annabi Muhammad da wa'inda suka gabace ka da sauran annabawa. Allah ya ce daga cikin sharaɗin da muka samu shine duk wanda ya mai shirka, Allah ya ce zan lalata aikinsa. Kai kenan in an ce aiki to kowace iri kenan. Shi yasa kaga ashe shirka ita ce matsala ga imaninka. Idan ta shigo to sai ta lalata duk wani tarin aiki da kai. To shi yasa malamai sai suka kasa shirka gida uku. Duk da akwai kashe-kashe da yawa, amma wanda muka fi magana a kansu shine shirkul akbar, asgar da shirkul khafi. Shirka babba wannan kada'an kowa ya san tana lalata imanin mutum, fitar da kai take daga musulunci gaba ɗaya. Asgar kuma shirka ce wacce ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma duk tarin aikinka ya lalace. Sai kuma shirkul khafi wanda ita tafi hatsarin kuma ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma hatsarinta ya fi ta biyun. Duk da manzo Allah ya ce wanda na fi jiya muku tsoron ita ce ta biyun, domin ita ta farkon wadi ce a bayyane take, sujuda wa gumaka, bautan malashehinai, an gane ya tsafi, sihiri, duk wayannan kaga ka san kowa, duk wanda ya san ya shiga wannan harka ya san kawai dama bai hada hanya da musulunci ba. Asgar kuma shine kamar riya, kai wasu abubuwa saboda neman yaban mutane, neman a baka sakamako a duniya, baka buƙata sakamakon lahira, kana yi ne saboda gani idan mutane. Wannan kaga asgar kenan, shirka ce karama amma takan lalata da aikin. Sai shirkul khafi wanda buya take ita kuma, abin da yasa nace tana da hatsari shine mutane da yawa sun shige ta amma ba san suna cikin ta ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi yake cewa shirka takan buya a cikin ku fiye da yadda bakin tururuwa a cikin bakin dutse cikin duhun dare. Idan bakin tururuwa ya hau kan bakin dutse kuma cikin duhun dare, da Allah wace ido ne zai ga wannan tururuwa? Kaga yana da wahala ka gan shi.
Ko ma da ranar ne yana da wahala kamar shi bare cikin dare. To manzo Allah ya ce to shirka tana buya a cikin ku fiye da wannan, wanda dukkaninsu kuma suna buƙatan lokaci ne da jawabi filla filla, dalla dalla. Ga misali da zan kawo shi kaman ga shirka khafi. Ga misali ka ce ma sha Allah wa sha fulan. Idan Allah ya so kai ma ka so. Kamar yadda wata ke ta fara wa manzo Allah ma sha Allah summa shi'ta. Sai manzo Allah sa wa Allah kishiya. Ni ne zaki mayar da zama kishiyan Ubangiji? Sai dai Allah thumma shi'ta. Yanzu kaga wannan kamar misali ka ce dan Allah dan annabi. Kaga wannan ba ɗauke shi komai ba. So amma tana cikin shirkul khafi, saboda shi Allah da annabi ba a hada su haka waje ɗaya. Ta fuskan biyayya ne ake hada Allah da wa, amma ta fuskan matsayi ba matsayi ɗaya da Allah annabi yake da Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Matsayin annabi da Allah in an tambaye ka wa yafi wani, amsa da zaka ce shine wa? Allah shi yake sama da wa. Amma idan ka ce Allah da annabi ɗaya suke, to ba wanda yafi wani kenan. Shine abin da muke so ku fahimta. Yasa an ka ce dan Allah dan annabi, yasa za ga duk Qur'ani idan ya maganan wawun, idan ya kawo Allah ya kawo annabi, za ga duk inda kaga an sa wawun to biyayya ake magana galiba. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. To a nan biyayya so ake ku yi wa Allah, saboda yi wa annabi biyayya yi wa Allah biyayya ne. Wa man yuti'il rasula faqad ata Allah. Duk wanda yi wa annabi biyayya to Allah ya wa biyayya. Amma duk abin da ya shafi matsayi to ba a hada wawun. To sai sa ta ce masha Allah wa shi'ita, sai ce a'a ki canza ki ce masha Allah thumma shi'ita. Ki ce an Allah ya so sannan. So da kalman larabci da kuma wawun, ita wawun malaman luga sukan ce, malaman nahu sukan ce tufidu tartib, tufidu tartib. So kuma thumma tufidu tartib wa tarahi, wato shi yana ba da tazara ne. Kawan ce ja'a Abubakar thumma Umar, Abubakar ya zo sannan sewa ta ewa Abubakar din ya zo yau sai kuma Umar ya zo wa washe gari ko? Amma na ce ja'a Abubakar wa Umar, to lokaci guda suka zo. To shi yasa ba a sa wawun a tsakanin Allah da manzansa. To amma sai wanda ya karatu zai gano. Dan wani an ce mashi kaza ce to me matsala a ciki? Kayan Allah ya ta annabi ne. To kaga shirkul kafi kenan. Shirka ce amma mutane ba su ɗauke ta da wata matsala ba. Kayan Allah ai ta annabi ce. Wa ga maka? Akwai kayan dan Allah da yafi ƙarfin annabi. Annabi yana halitta? Baya yi. Yana kashewa, yana rayawa? Baya yi. Wannan kayan waye? Kaya ce ta Allah, dan shi ke kashewa, shi ke rayawa. Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati, sai ce me? Lillahi rabbil alamin la sharika la wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace kul ka gaya musu inna salati, sallata, wa nuski, yanka ma da zan yi ta Allah ce, wa mahayaya, rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah ne shi kadai. To sai ka ce kayan Allah tawa, kuma a cikin kayan Allah akwai kashewa, akwai rayawa, akwai azabtawa, akwai talautawa, akwai bayar da mulki, akwai ƙarfe mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. To kaga in ka zo babu shirkul kafi, in ma fara ambato maka abubuwan da yawa da muke, to kowa ya fara, ko zai ga kowa ya fara cikin shi, sai dai illa man rahimahullah. Don kaga ya wajaba dole mu riƙa fahimtar aqida da kyau. To shi yasa matsalar shirka tana da faɗi. Amma na mana wannan shimfiɗa ne da maganan mai littafin Ahalari, saboda a ciki ya buɗe, ba dan kowa karatu yake ba, bai fahimci me mai Ahalari yake nufi ba. Da ya ce Awal majibal mukallaf tasihu imanihi, mutane kawai sai su wuce. Amma shi abin da yake nufi, in baka gyara imanin ka ba, duk abin da za ka karanta a cikin littafin na hukunce hukunce ba zai amfani ka ba. Shine abin da shi yake nufi, shine ma'anan tashihu imanihi din. In dai imaninka akwai shirka, to duk sanin hukunce hukuncen sallarka da sallarka, in ka fi kowa iya sallah, wadda sallar taka ba ta da amfani. Me manzo Allah ya faɗa game da khawarij ɗin nan? Yace sun fi ku iya karatun Qur'ani. Haka manzo Allah ya faɗa. Yace sufahawul ahlam, Yara ne masu ƙananan shekaru, ko kuma a'a, mutane ne masu tunani irin ta yara. Annabi ya ce in kun ga sallar su sai kun rena taku. Karatun Qur'ani ko in ka ji tasu zaka ji kai bana kama wasa ne. Amma annabi ya ce wallahi karatun baya wuce makoshin su. Ko muna da su kala kala, musamman yan Qur'ani wanda ba su yarda da hadisi ba, su ne su fa haula ahlam. Dan kaji suna takama da haddar Qur'ani, sun san Qur'ani, in Qur'ani ne ba wanda yake iya shan gaban su. Amma saboda ba su fahimci addini ba, Qur'ani ya amfane su? Bai amfane. Sallar da suke tana amfana su? Ba ta amfana su, saboda imani ya samu wa matsala. Allah ya kiyaye. To bari mu koma zuwa ga shirkul akbar din. Daga cikin matsalar shirkul akbar, abinda yasa da kawo wannan topic din yanzu, saboda muna cikin wata na Disamba. So akwai biki da ake gabatarwa ta Christmas, wanda za ka samu akwai wayanda suke ba mu ba da mu din. So kana buƙata ka sai wani irin hukunci musulunci ya tanada game da ta'ammuli da wannan. Na yi karatu a Esteem, na ga sati 2 ne ko 3 da suka wuce, a can masallacin Esteem na International School ne, mai sunan makarantar Zone 4. Na gabatar musu da lecture game da yaya mu'amala, ya zaka mu'amalanci wanda ba musulmi ba a matsayinka na musulmi, kai a kowane irin lokaci ma, ba ma lokacin da zan ba, kowace irin lokaci ya musulunci ya baka dama ka mu'amalance shi. Shin musulunci ya hana ka ka mu'amalance su? Bai hana ka ba. Musulunci sai da ya kasa su gida biyu, ya ce kafaran gida biyu ne. In ka koma cikin suratul Mumtahana, Allah ya magana a kansu. Da ya tashi sai ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, sai ce wa tuqsidu ilayhim, sai ce inna Allaha yuhibbul muqsitin, sai ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah ya ce man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce ni ban hane ku ba ku yi mu'amala da wa'innan kiristocin ko yahudawan wa'inda ba su yaƙe ku a addininku ba, ba su yaƙe ku ba, ba su zagi manzanku ba, ba su zagi addininku ba. Kuna zaune lafiya, suna zaune lafiya, kuna mutunta su, suna mutunta ku. Allah ya ce ban hane ku ku yi mu'amala da su ba, ku yi musu adalci, ku kyautata musu. Allah ya ce ban hane ku ba. Ya ce kenan dai ni wanda na hane ku shine ku yi mu'amala da su. Allah ya ce su ne kafiran da suka yaƙe ku, suka fitar da ku daga gidajenku, suka taimaka akan fitar da ku ɗin. Duk masu yaƙan ku suna goyon bayan su, suna ba su support don a kashe duk musulmi, don a ga bayan duk musulmi. Duk wanda ya bayyana wannan adawar akan ka, Allah ya ce na hane ka an tawallahu, ka jibince su. Wa man yatawallahum, Allah ya ce duk wanda ya jibince su a cikin ku, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce a ga ma kai azzalimi. To kaga a nan wajen kaga ya raba su gida biyu. Musuluncin dai da kake yi shine ya sake da ake cewa baya da son zaman lafiya ko yana kyaman su. Musuluncin ne dai ya ce wa ta'amul ladina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Zama lafiyar mata kai ga Allah ya ce in san ba ku abinci ku ci, kuma ku ɗauka ku ba su. Zama lafiyar ne ya kai matakin da in an matsu an kai ga mataki musulmi yana so ya auri kirista ko Ahlul kitabi, musulunci ya ce ban hane ku ba in akwai maslahar da ake tsammani cikin haka. Duk musuluncin da ake cewa yana kyara yana kyaman ne, shi wannan umarnin. To sai ka fahimci wannan gagara da Allah ya muɗolaƙance ko akwai muƙayyadinta. Sai ka fahimci akwai kuma inda aka ƙayyade maka. Kaga nan duk abin da na kawo a babin me na kawo shi? Mu'amala ko aqida? Eh, mu'amala. Babu inda musulunci hana ka mu'amala da su, kyautata musu, su kyautata maka, taimakon su, ka taimaka musu. Amma musulunci ya ce banda waɗanda suka yaƙe ku ko kuma suke taimakon mutane a yaƙe ku. To amma idan an tashi magana kan musulunci, to sai a yi kuɗin goro gaba da in musulmi ɗaya ya samu matsala sai a ce duk musulmi haka suke. To mutane kuma sai suka kasa bambance tsakanin mu'amala da kafirai ta fuskan mu'amala da kuma fuskan aƙida. A aƙida Allah bai ce kai mu'amala da su ba. A aƙida da aka zo sai Allah ya ce ka ce musu lakum dinukum waliya din.
Ku riƙe addininku, ni ma wa riƙe tawa. Amma a mu'amala za ka yi kasuwanci da su, za su maka kasuwanci. Za su yi rashin lafiya ka gaishe su, ka taimake su, su ma za su yi taimakon ka, ka amsa. Duka wannan ana iya yin wa taimakeke ne yanzu na manzo Allah ya mu'amala da su. An zauna da su a garin Madina, inda musulunci yake halatta a ba su zakka ma. Idan akwai matalauta a cikin su wanda ba su da hali, idan an ana iya ba ma wanda ba musulmi ba. Duk musulunci sai da ya buɗe wannan ƙofa, saboda duka wannan din ya shafi babin menene? Mu'amala ne. Amma babin aƙida, babu inda musulunci ya daka sauka daga aƙidarka don ka faranta musu rai ka ba aƙidarsu. Wai da sunan cewa tunda ni ma suna min, ni ma barin musu. Ko kun fahimci abin da kyau? Kun ga a babin ma mu'amala sai da Allah ya ce banda wa'inda suke yakan ku, sai wanda kuke zama lafiya da su, sai wanda kuka yarjejeniya na zaman lafiya, ba ku yakan su, ba sa yakan ku. To a nan sai mutane suka kasa bambancewa. Idan misali Disamba ya zo, kai yakan rabu da yawa. Kuma wallahi daga cikin sharrin wannan abin da talauci ke jawo shi ma, ni na ma fahimci abin ma daga ciki akwai sharrin yunwa da kuma sharrin talauci. In ba haka ba, ina za a zo ana rigima ga batun maganan cin abincin Kirsimeti ya halatta ko bai halatta ba? Kai yanzu in akwai abinci a gidanka, ina ruwanka da abincin Kirsimeti? Ko kun fahimci abin da kyau? Duk yunwa ce da aka jefa ma a cikin ƙasar nan da ya ja wannan abu. Ko kun fahimci abin da kyau? Ka kalli kaman wani Alhaji dan ka ce mishi wai an kama abincin Kirsimeti ka ci ko baka ci ba. To ni na ruwan shi? Shi ko musulmai suka kama shi ma yana da lokacin, saboda ya wadata, baya buƙata sai an kama shi. To ni inda rigimar take shine, shin ya halatta ka taya su murna da kalmar Happy Christmas ko bai halatta ba? Shin wannan ya shiga aƙida ne ko ya shiga kuma mu'amala? Shine abin tambaya. Ya shiga aƙida ne ko mu'amala? In na ce maka good morning, wannan yana aƙida ne ko mu'amala? Ko? Saboda na ce good morning yana nufin ina kwana ko? Good afternoon, good evening. Amma happy Christmas ko Xmas, in ana so a dan gajarta abu kenan. Kaga wannan duk wanda yake da ilimi da yake da hankali, ba ana maganan jahili ba, ya san wannan yana babin aƙida ne. Saboda me? Yanzu idan misali ka samu, bari ɗauki misalin masu maulidi. Celebrating na maulidi da ake yana babin addini ne ko mu'amala? Addini ne, koda zaka ce bid'a ne, amma dai yana ɓangaren menene? Koda ba addini ba ne, amma yana ɓangaren me? Tunda masu yin ta sun cewa to ka ɗauki wannan zai ce maka addini ne. To su ma wannan da suke yi sai ka fassara wancan. Wannan na kawo muku misali ne. Wanda suke ta maulidin annabi suna murnan haihuwan samun wa samun mazala ba, da sunan kuma in kai wannan murna zaka samu wa kusanci zuwa ga Allah. To su ma wayannan fa suna murnan haihuwan wa Annabi Isa dan waye? The son of Mary ko the son of God? Na yi tambaya a Facebook sai na ce, to mu yanzu me za mu ce ne? The birthday of God or the birthday of Jesus? Wace za a zama? Kun gane? Tunda God ne a wajensu. Suka ce Jesus is God is Lord. Sai suka ce we are celebrating the birthday of Jesus. To, nan za mu iya cewa the birthday of God, haihuwan Allah? Ko kuma ya ji abin da kyau? Ko haihuwan ɗan Allah? Ko kuwa haihuwan, to in ka ce Jesus ɗin da shi dai kaɗai ne, amma kuma ana birthday na shi, sai suka ce kuma amma Allah ne. To kuma sai ake yin birthday ɗin haihuwan wa? Kaga shi Allah an haife shi. Kaga kenan idan aka ce an haifi mutum an san farkon sa fa kenan. Ko an yi lokacin da wa ba shi. Kaga tun daga nan ma an samu wa na kasu. To kafin a same shi an yi kuma lokacin da karnoni ne, mutane ne ke rayuwa. To su a lokacin waye Allahnsu? Ko kuma in sha da kyau? Idan misali Annabi Isa shine Allah ko?
To ai lokacin ai da ba Annabi Musa, ai lokacin Annabi Isa, an yi su Musa, an yi su Ibrahim, an yi su Nuhu, duk sun yarda da wayannan annabawa, an yi su Yusuf. To su a wannan lokacin waye Allah su? Wa ke kare su? Wa ke ba su arziki? Wa ke taimakon su? Wa ke ba su lafiya? Kun gane tambaya? Wannan ɓangaren kenan, aƙidan kenan. Kaga kenan yanzu musulmi sai ya fahimci wannan kalmar ita ce ake yin birthday a kanta. To musulmanmu da muke ta magana a kai sai suke ta hayaniya, a wannan zafin kai ne, a mu wala ba ruwanmu. Da kayi magana wani ma kawai sai ya zo ya maka magana ma da izgili. Happy Christmas to my all Christian friends. To akwai wani Kirista da ake ce mishi, ina so in karanta muku abin da ya faɗa ne. Kirista ne, sunan shi George Christmot. George Christmot sunan shi kenan in ban kuskure ba. Ya yi rubutu a cikin shafinsa game da wannan macece kucin da ake yi. To za ku fahimci ya yi tsantsan adalci. Sai ce, "I think this is a different case." Ya ce, "They don't reject Christian food but Christmas food." Kun fahimci abin da kyau? Ya ce, "The reason they reject Christmas food from Christians is because of the reason for the celebration." Ya ce, "Not the food of the people." Ko kuma Kirista ne yake wannan jawabin? Kiristan da ya fahimci musulmi kenan, ya fahimci aƙidan musulmi na lafiya, kuma da yake da ilimi, kuma ya fahimci rayuwa, to shi yake wannan rubutun. Shi yasa zaka ji duk rashin adalcinsa, amma sai Allah ce laisu ne sawa, Allah ce ba ɗaya suke ba, akwai masu adalci a cikinsu. Sai ce Quran made Muslim understand that Jesus is not a savior and is not a savior and that Christmas is mean to celebrate the birth of the savior. An fahimci kalmar savior ai, mai ceto kenan ko? Sai ce accepting food in the celebration of such a cause a means you admit that Jesus is truly the savior. Sai ce accepting food in the celebration of such as cause means you admit that Jesus is truly the savior. Yace I think this is basic of the rejection of the Christmas food. Yace not Christian food. Wannan fa Kirista ne yake wannan jawabin, yake wa yan uwan shi Kirista jawabi su fahimci fa musulmi fa ba wai suna kyaman abincin Kirista ba ne. Su musulmi suna da aƙida game da Annabi Isan da mu muke ɗauka a matsayin mai ceto. Su musulmi ba su yadda shi ne mai ceto ba. Waye mai ceto musulmi ya yarda da shi? Shine Allah Rabbul Izzati. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah. Ba ceton da za ta yi amfani a wajen Ubangiji sai wanda Allah da kanshi ya ce na yarda kai ceto. Ko kuma yanzu abin da kyau? To sai ce to kaga a nan wajen mu kuma abin da muke yi na Kirsimetin nan muna yi ne fa saboda murnan haihuwan mai ceto. To shi kuma musulmi bai da shi wannan shine mai cetonsa ba. To saboda haka wannan shine yasa suke rejecting ɗin abincin da muka kawo da sunan wannan rana. Kenan in ranar ta wuce za su iya cin abincinmu. Dala wannan ya adalci ko bai ba? Duk da kasanto ni na da fahimta game da sabanin fahimta game da abinci, ni bana ɗaukar zafi game da abinci. In ka ji yunwa, ka ji damuwa, ka ji ba inda ka samu abinci kuma ga abinci ya zo, ka amsa ka ci kayanka. Kai niyyar da ka ci daban da shi. Ko ba haka ba? Fa manin durra gaira bagin wala adi. Ko ba haka ba? Ka ci mushi ma bare wannan. Amma ni ban ga dalilin da a ƙoshe nake kuma za ka kama abincin ci. Amma kana jin yunwa, kila kai dan cirani ne, ka zo nan da kyar kake samu da ka kike shi, sai kuma aka ce ga abincin nan, ga naman kaji a sama. Sai wani zai ce kai haramun ne, to ya baka, ya baka. Ko ba haka ba? Dan Allah ya baka. Ka ce a ni wancan daban, ni wannan daban. Inda dama muke rikici da mutane shine kana taya suwa murna game da aƙidarsu. Kai kuma aƙidarka shine qul huwallahu ahad Allahu samad. To kaga yanzu kai ma ka yarda Allah uku ne?
Ka je ka duba shafuffukan mutanen mu ka ga abin kunya. Allah kaɗai ya san wanda kalmar shahada su ta warware dalilin wannan abu. Saboda kalmar da suka dinga wa musulmi ƴan uwansu abin kunya ne. Wani ma da gayyaye bidiyo ya zo ya posting a shafinsa, yana cewa to jama'a, wallahi duk wanda ya ce ba za mu yi ba sai mu yi, ga abinci yana ce happy Christmas to all my friends, happy Christmas, happy Christmas, happy Christmas. To da Allah yanzu wannan da mu yake yi? Mu da ba da mu yake, ni ba za ka bani haushi ba. Dama duk wa'azin da kuka ga muna yi, wai dan ka ki karɓa, muna yi ne ma'aziratan ila rabbina. Muna yi ne saboda kai kar mu je gaban Allah ya ce ban yi ba. Amma wallahi ba wanda in ya je wuta a cikin ku muke da hasara a kansa. Wallahi ba wanda in ya je wuta wani nake da hasara a kansa. Kai kake da hasara, kai hasarar imaninka. In ma za ka yi joinin nasa, ka yi joinin nasa, ba za mu yi mamaki ba. Manzon Allah ne ya gaya mana cikin hadisi, ya ce duniya ba za ta tashi ba sai wasu shashe na al'umma ta sun haɗe kai da mushrikai. To za ka yi mamaki don wannan yayi wannan bayan manzon Allah ya faɗi maganar nan sama da shekara 1000 da wani abu. To dan wani yanzu ya zo ya ce shi yanzu ya haɗe da kiristoci yana taya su murna, hadisin da annabi ya faɗa ta yayi gaskiya ko bai yi ba? Zai mu ce sadaka rasulullah, annabi ya ba mu labarin irin ku za ku zo. Dama Allah ya ce wa inna kathiran minan nasu, sai ce me? Bi liqa'i rabbihim lakafirun. Allah ya ce da yawa fa daga cikin mutane suna haɗuwa da Allah a matsayin kafirai ne, ba su sani ba. Kana kallon shi yana la ilaha illallah ne, amma a wajen Allah arne ne. Kana kallon shi yana sallah ne, amma a wajen Allah arne ne. Saboda ya shiga masallaci, ya manzo Allah ne da kansa ya ce za a yi lokacin da da safe mutum musulmi ne, kafin yamma ya yi ridda. Da Allah ba zo ba? Da yamma mutum musulmi ne, kafin gari ya waye ya yi ridda. Dan Allah ba zo lokacin ba? Annabi ya kai saboda ya san bala'in. Annabi ya ce har sai an waye gari wasu shashe na al'umma ta sun an zo ko ba zo ba? Wallahi an zo. Manzo Allah ya faɗi maganar nan, amma wallahi sadaqa rasulullah. So kake dama ka ce manzo Allah ya yi ƙarya ba zai faru ba? To gashi ya faru kuma akan ku, hujja ne akan ku. Duk musulmin da kaga yana maka magana cewa ba wai yana yi ba ne saboda kai ka jawo shi ko tsanani, a addinin ne ya zo da haka dan ka tsaya ne akan aqidanka, dan ka tabbata kai musulmi ne. Duk kirista, mu yanzu, ni yanzu zaka gaya min mu'amala da kirista? Mu mun san su, a cikin su aka haife mu, a cikin su aka haife mu. In ma suna son zaman lafiya, ba su son zaman lafiya, mun sani. Wani yana magana cewa ai wallahi shi ya ma fahimci kiristocin nan sun fi son zaman lafiya fiye da musulmi, saboda musulmi suna da matsala. Yanzu da Allah wannan kalmar ta yi daidai? Ba ta yi daidai ba. To zo da haka kaga akwai buƙatar mu koma makaranta mu ƙara fahimtar aƙida, mu fahimci tauhidi da kyau, saboda mun zubar da aƙida mu saboda ba mu fahimci karatun ba, kai addinin muke yi. To shi yasa maganar tsayuwa ne, shi yasa da kaji Allah ya faɗi wata magana ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, sai ce me? Thumma istaqamu. Ai istiqama ita ke da wahala, amma faɗan ka imani bai da wahala. Allah ya ce waɗanda suka ce mun yi imani sannan suka tsayo akan imanin. Yanzu wanda ke wannan ya tsaye akan imani shi? Wallahi bai.